Da zarar masoya biyu sun yi aure, soyayyansu na raguwa, amma tamu soyayyan kullum karuwa take yi.
Dan Allah ka gaya min, ko dai kai aure ne ban sani ba.
Kin ga ba magana wata ƴar mace.
Ƙarya kake wallahi. Na fi kowa sanin ka, na san cewa tabbas akwai maganar iya mace a wannan lamarin.
Dole je sa kaina mafita.
Mako ce da ka liƙe mata, ka aure ta kafin hankalinka ya kwanta. Mu tuna dafa mana abin da ka fi so a duniya. Love you.
Gaskiya ce an
A kamin yauki za ta kashe.
Kana so na Abubakar, domin kullum faɗa min kake kana so.
A ga kenan ba na son ki, ba na son ki, Zainab nake so.
Sai wa nan kuma.
Akwai gwalagwalai, akwai naira, akwai dala.
Ai in dai ɓarawo ya cika ɓarawo, to da kansa yake zaƙulo inda kuɗi.
Ka kawo su gidan da musu su kashe ni kenan ko?
Ke ma da baki kasance mace mai wawanci da rashin ilimi ba, da ban kasance a cikin wannan halin ba.
Ya ɓarawo budurwa ta taɓa haɗa ka da shi?
Ƙwarai da gaske. San wata wadda kake ta magana kai ba. Wace yarinya? Baka isa ka ce baka san Hauwa.
Ko na irin matsiyata ne ko?
Daman ke kika samu kai losing ɗin abu biyu a lokaci ɗaya.
Karya mai bin mazajen mutane lungu-lungu, sako-sako.
Lallai kin cika mara mutunci.
Kina tunanin cewa Abubakar son ki yake?
Kishi kike yi da ni idan kin ga ni yake so yanzu ba ke.
Ke munafuka annamimiya, sheɗaniya mai raba auren sunna.
Wannan na neman wannan, wancan na neman wancan. Na gaji.
Ana son dole ne, ana son yin dole ne.
Inda zaka je.
Har 12n dare yake kaiwa a gidana muna hira. Kina wari.
Gobaran cikin gida.
Bawan Allah, wai kai waye ne? Me na maka kake bibiyar rayuwa?
Ki min shiru. Ke ce da kike bibiya ta tunda ke ce kika zo da nake.
Bawan Allah, wai kai waye ne? Don Allah ka mun bayani, kai mutumin kirki ne ko na banza? Na kasa gane kai waye.
Ni mutumin banza ne, makashin mutane.
Ban yarda ba. Da yanda kake faɗa haka ne, da iya haɗuwan da muka yi da kai ni ma da yanzu ka kashe ni.
Ke ma zan kashe ki, amma idan kika ci gaba da min irin waɗannan tambayoyi.
Na san cewa shi ne wannan kisan kan. Kuma ke ma yanzu haka shi kike nema. Amma me ye dalilin zuwan ki nan? Me ya kai ki nan? Duk garin nan babu wanda ya isa ya wannan kisan kan in ba shi ba. Amma me ye dalilin kashe su?
Da nufin kashe ni suka sa ni a wannan motan. Ko da suka sa ni a motan sai na ga wannan mutumin. Kafin na yi magana ya buge ni a kai na suma. Kawai na farfaɗo ne duka na gansu a mace.
Ki kwantar da hankalinki kin ji Nadiya, ki bar kuka. Yanzu haka hukuma farautar neman su suke ruwa a jallo. In Allah ya za a kama su.
Ba kukan abin da ya aikata nake yi ba. Ina kuka ne akan me yasa mutumin kirki ya tsinci kansa a wannan halin.
Adam, ka yi hauka ne? Daga mun baka damar kana yin operation a sirrance sai kana kashe kowa da kowa? Na ga alama idan bamu taka maka birki ba sai ka kashe mutanen garin nan duka.
Oga, ni fa ba kowa nake kashewa ba. Fashe kwarkwasa wadda ta addabi al'umma. Kuma ranka daɗe, idan har fa aka ci gaba da barin macizai suna yawo a gari, to su za su karar da mutanen gari, ba ni kaɗai ba.
To ai kai ne macijin yanzu. Maimakon ka zama farin wata ma al'umma sai kana nema ka zame musu dodo.
Oga, me laifina? Don na kashe waɗanda suke ƙoƙarin garkuwa da yarinya. Wannan fa oga shine karo na biyu da nake kwatanta hannunsu, mai ta masu.
Kaga Adam, mu yaran Alhaji Zanna kawai muka ce ka far maka, kai aikinka a kansu ba kowa da kowa ba.
To kuma su yaran Madugu fa?
To ka san shi ne?
Ban san su ba.
To ka bar mana wannan kesin, mu za mu ji da shi.
To ASP Kura, tun da ka matsa za ka kasance tare da ni, na amince. Duk da ka san sirri na a baya, wannan ba shine zai sa in sake maka gargaɗi akan maganar harkokinmu ba. Ina fatan ka fahimta.
Haba Alhaji, inda na son tona asirinmu, da tun lokacin da nake aiki da na tona asirinmu.
Kaga tsohon ɗan sanda, wancan sirrin da ka sani daban ne da na yanzu, domin yanzu abubuwa ya canja, ba kaman wanda ka sani a baya ba ne.
Assignment da zan fara baka na farko, ina so ka bi diddigin Adam. Duk inda ya shiga ka bi shi don ka gaya min halin da yake ciki.
Ba kuma Alhaji, zan yi amfani da dama na tsohon jami'in tsaro in bi diddigin ƙoƙarin samo inda yake.
Shikenan, aikinka zai fara daga gobe ƙarfe 4 na yamma.
Yawa baba, ina wuni?
Na wuni.
Da Allah ka ɗan taimaka ka min magana da mai kankanan nan mana.
To shi kenan.
Hajiya, ga kankanan. Ina so zan baki aiki. Sannan wannan aiki idan kika mana, za mu baki kuɗi masu tarin yawa.
Kaman me kenan?
Wannan takardar muke so ki sauya ta da wacce Adam ya rubuta.
Ban gane ba.
A ina so ki ɗauki wannan takardar ki kai ta ɗakin Adam. Ki ɗauki ta farkon ki ajiye wannan. Ta farkon saki ɗaya ne, ita kuma wannan saki uku aka rubuta. Faiza!
Sulaiman!
Faiza, da ki muka haɗa kai a kwanaki muka dinga cutar Adam a kwanakin baya. Kwatsam sai na samu labarin kin yi aure. Bayan rasuwar mijinki na ji kin samu kuɗi, har ma ake zargin ki kika kashe mijinki. Bayan kin samu kuɗi, idan na kira ki ma baki ɗauka wayar.
Alhamdulillah. Aikin da na zo aiwatarwa a garin nan zai zama min cikin sauƙi tunda na haɗu da Sulaiman.
Tunanin me yake? Oh, ni ma kina tunanin yadda za a yi ki kashe ni domin ki ci dukiyata? Ok. Thank God ma dai kin ga halin da nake ciki. Ɓarauniya kawai.
Sulaiman, kar ka sake ce min ɓarauniya, domin kuwa zan iya sanadiyan ƙarshen rayuwanka a prison. Sannan kar ka sake kirana da Fa'iza. A garin Jos ne sunana Fa'iza, a nan garin kuma sunana Barista Rabi.
Barista Rabi? Fa'iza? Yaushe kika samu karatun barista? Ko shi ma duk cikin salon damfara ne?
Kwarai kuwa, domin kuwa a yanzu ni ungulu ce, ba na kewar kowa.
Barka da zuwa, Barista Rabi.
Barka da Alhaji.
Da fatan wani ya miki bayanin yadda nake gudanar da harkokina. Sakamakon Barista Salma ta tafi kos, ke ne zaki canje ta.
Ba abin da ban sani akan harkokinka ba Alhaji. Ya mun bayanin komai akan ka. In dai har za ka rinka sake hannu, to baka da matsala da ni insha Allah.
Wannan kuma ni na miki alƙawari ba za ki samu matsala da ni ba.
Ni ma na gode.
Batun tafiyan Barista Salma Kos ƙarya ne. Ni ne na sa ɓoye mai ita. Har sai na kammala wannan aikin akan wannan mutumin.
Ok, to shikenan, naji. Shi wannan mutumin wane ne shi? Sannan nawa kike buƙata a gurinsa?
Babban mutum ne a garin nan. Ba lallai ka san shi ba. Sannan kuma naira biliyan 2 nake son na damfare shi kafin na yi tafiyata.
Fa'iza, gaskiya ki ji tsoron Allah. Ki daina wannan sana'a da kike yi. Ba shi da kyau.
Mu ji tsoron Allah dai, domin kai ma har da kai.
Ni kuma? A, ta yaya da ni? Ta yaya zai shafe ni? Ni kuma ina ruwana da harkokinki?
Saboda tare da kai za a yi wannan aikin.
Ina so in gaya miki, Fa'iza, kar ki sake sana cikin lamarin.
Zan baka naira 500,000 yanzun nan. Kai wanku ka canja kaya ka saka. Kai ma ka fito gari. Zan baka naira 500,000 yanzun nan. Kai wanku ka canja kaya ka saka. Ka gane?
Me yasa kake bibiya na? Duk da na samu labari an kore ka aikin ɗan sanda a can baya. Yanzu kuma wa kake ma aiki?
Adam,
Waye ce ka ringa bibiya ta?
ba bibiyan ka nake yi ba. Ina neman ka ne in baka haƙuri don abin da na maka a can baya.
Kamin shiru. Ina so ka sani, jami'in da ya koyar da kai bibiyan suspect, to ni na koyar da shi sakamakon samun tirin da na Pakistan.
Na maka alƙawari Adam. Wallahi ba zan ƙara bibiyan ka ba. Don Allah, ka bar nan tafi. Ba dan sake ba.
Kura, ban damu in san waye turo ka ka ringa bibiya ta ba, amma ina so ka sani idan ka ci gaba da bibiya ta, to zan hallaka ka. Don haka na baka dama ta ƙarshe, ka je ka ci gaba da rayuwa.
Na gode.
Na sake ganin ka zan hallaka ka.
Na gode.
Shi ka bar nan.
Nadiya, ina miki farin ciki kasancewa ki matata a gare ni. Sannan da shigowa ki cikin dolar arzikin da Allah ya bani. Don haka nake so daga yau ki zama kurma Kuma ki zama makauniya a cikin wannan gidan.
Alhaji, ka mun magana da yaren da zan fahimce ka. Kamar yaya in zama kurma in zama makauniya, bayan ka fi kowa sanin ni ba kurma ba ce kuma ni ba makauniya ba ce. Da a ce na samu kaina a cikin ɗaya daga cikin abin da ka lissafo da ba za ka yi sha'awan aurena ba. Tunda ba ni kake so ba, ƙyalƙyalin jikina ka gani, shi ya sa budurwan zuciyanka ta baka mummunan shawari a kaina.
Ba mummunan shawari ta bani ba, gaskiya ta faɗa min. Sannan abin da ya sa ce ki zama makauniya, duk abin da kika gani a gidan nan, ki nuna idon ki bai gani ba. Sannan kasancewarki kuma kurma, ina nufin ba na so ki sa min baki a cikin harkokina, kuma da fatan ƙwaƙwalwarki ya fahimci abin da nake nufi.
Shi kenan, ba komai. Zan kasance mai yi maka biyayya akan duk abin da ka umarce ni matuƙar bai saɓa wa Ubangijina ba. Huɗubar da iyayena suka min kenan.
To idan kika yi haka gangan jiki ya tsira. Za ki tashi mu shiga ciki.
Suleiman, ban gayyace ka wannan aikin da nufin sharri ba sai dai alkhairi. Ina son ka san haka.
Ta yaya zan amince da ke, Fauziya? Sorry, Barista Rabi.
Ta hanyar aure da nake so mu yi da kai mana. Ina son da ni da kai mai aure Suleiman ta hanyar sharaɗi. Amma ba zan sanar da kai sharaɗin ba har sai idan ka amince za ka aure ni.
A ya kamata ki canza tunani. Kar ki manta fa ke tsohuwar budurwar abokina ne Adam. Kuma na samu labarin Adam ɗin ma yana cikin wannan garin. Saboda haka wannan abin ba mai yawa ba ne. Ki dai canza tunani. Idan har ya samu labari, da wanne ido kike so ya kalle ni?
Wai kana nufin Adam yana wannan garin?
Kwarai kuwa, domin har na haɗu da shi a garin nan.
Okay. Amma yanzu ba zuwan Adams na yi ba. Business ɗina ne ya kawo ni. Shi ɗin ma ban manta da shi ba. Yanzu bari na kira mai gida ku gaisa da shi kafin ku yi fuska da fuska.
Hello? Barista Rabi?
Dama Alhaji wani sabon ma'aikaci na samu kuma yana da hazaƙa sosai. Shi yasa nake ganin kamar zai mana amfani. Amma ga shi nan ku gaisa da shi kafin na kawo shi ku yi fuska da fuska.
To shikenan, ba shi mu gaisa.
Ok Alhaji.
Hello? Hello Ali.
Hello? Hello? Wayan mata kaɗai.
Kin ga ta yanke. Ta yanke.
Bari dai na sake kira.
To shikenan za a. Hello, Barista Rabi? Kinga idan na je office zan kira ki sai mu yi magana. Eh, yanzu na wani hidima ne.
To shikenan Alhaji, ba damuwa. Shikenan. Yanzu ya ce yana wani abu. Zai kira ni idan ya gama, amma duk yanda muka yi da shi zan neme ka.
To shikenan, zan tafi. Ni na barki lafiya.
Suleiman baka ji ba. Kar ka manta. Ina son ka amince mu zama miji da mata ni da kai idan har kana son ka yi making a rayuwarka. Kuma ka je ka yi tunani a kai.
To shikenan. Zan duba.
Ha. Suleiman kenan. Kai ne gishiri da magin girkin da nake son dafawa a cikin wannan garin.
To shikenan masu ki raka ni wajen mota ko?
To my love, me yake buƙata in so miki da shi in zo da shi?
Ba na buƙatar komai sai dawowanka lafiya, my sweetheart.
Me kika ce? Maimaita in ji?
My sweetheart.
Da Allah maimaita wannan kalma.
My sweetheart.
Hai. Ba abin da zan ce miki my love, wannan kalma da kika faɗa ya sa ni cikin farin ciki. Na baki naira kyautan 500,000, nan da minti 5 za ki ji alert.
Haba my love, ai dole na ne in gaya maka abin da ya fi haka ma.
Nadia, kin cancanci fiye da haka ma. Domin matar da na aura mai ƙarancin shekaru irin naki ko haƙorinta ban taɓa gani ba. Amma ke gashi kullum zan fita sai kin sa ni farin ciki. Da haka kin cancanci duk abin da na miki, ban biya ki ba.
Na gode hubbina.
Har da sunan Larabawa kuma za a kira ni? Na ƙara miki 100,000.
Ai ka cancanci haka.
Na baki lafiya. I love you my sweetheart. Sai na dawo.
Allah ya dawo da kai.
Assalamu alaikum. Ah, Sani, da Allah kana gari ne ko ka koma Kaduna? Ok, to shikenan. Dama dan Allah so nake ka taimake ni. Daman jari na ne wallahi ya ƙare. Nake so dan Allah taimake ni. Hello? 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 Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hai. Ha. Yanzu ina zan sa kenan. Ta ina zan fara?
Da zarar masoya biyu sun yi aure, soyayyansu na raguwa, amma tamu soyayyan kullum karuwa take yi.
Don Allah ka gaya min, ko dai kai aure ne ban sani ba.
Kin ga ba magana wata ƴar mace.
Ƙarya kake wallahi.
Na fi kowa sanin ka, na san cewa tabbas akwai maganar mace a wannan lamarin.
Dole je saba kaina mafita.
Mako ce da ka liƙe mata, ka aure ta kafin hankalinka ya kwanta. Mu na dafa mana abin da ka fi so a duniya. Love you.
Gaskiya ce a
Kana so na Abubakar domin kullum faɗa min kake kana so.
A ga kenan ba na son ki, ba na son ki, Zainab nake so.
Sai wa nan kuma.
Akwai gwalagwalai, akwai naira, akwai dala.
Ai in dai ɓarawo ya cika ɓarawo, to da kansa yake zaƙulo inda kuɗi.
Ka kawo su gidan da musu su kashe ni kenan ko?
Ke ma da baki kasance mace mai wawanci da rashin ilimi ba, da ban kasance a cikin wannan halin ba.
Ya ɓarawo budurwa ta taɓa haɗa ka da shi?
Ƙwarai da gaske san wata wadda kake ta magana kai ba. Wace yarinya? Baka isa ka ce baka san Hauwa.
Ko na irin matsiyata ne ko?
Daman ke kika samu kai losing ɗin abu biyu a lokaci ɗaya.
Karya mai bin mazajen mutane lungu-lungu, sako-sako.
Lallai kin cika mara mutunci.
Kina tunanin cewa Abubakar son ki yake?
Kishi kike yi da ni dan kin ga ni yake so yanzu ba ke.
Ke munafuka annamimiya, sheɗaniya mai raba auren sunna.
Wannan na neman wannan, wancan na neman wancan. Na gaji.
Ana son dole ne, ana son yin dole
ne. Inda zaka je.
Har 12 dare yake kaiwa a gidana muna hira. Kina ware.
Gobaran cikin gida.
Garin ya kuka ɗauko wannan hanya mai hatsari a wannan lokaci?
Da haɗin bakin ku ake kashe mu da iyayenmu, ana musu fyaɗe.
Ina so ku saurare ni, ku ji abin da zan faɗa muku.
So nawa muke warning ɗin ku daina shigowa inda muka kai hari sai har mun daidaita da gwamnati.
Ke da gani ke munafuka ne.
Wai so kuke mu ringa kashe ku kamar kiyashi. Za ki gana da ubangijinki.
Zan tura ka kasuwa yau ka je ka tada bom.
Zan bari ya kasuwar ta cika ɗib da mutane. Zan tayar da bom.
Ina jami'in Red Cross ɗin da aka kama da kuma sauran 'yan mata?
Dan Allah ka haƙuri kar ka kashe ni.
Shirya yanzu nan za mu fita.
Mu roki Allah ya ba mu damina mai albarka.
Yana da kyau mutanen gari su cire idonsu akan abin da ba ruwansu. Wannan sako ne daga littafin
Haka yake.
Da yaushe ne ma kace suka shigo?
Ta wace hanya?
Kar ka zaɓe ni a matsayin wanda za ka aura.